Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 16 ga watan Muharram, hijira Annabi Rahma, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Yulin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da labari mafi ɗokar hankali da ya zagaye shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, jiya, shine galabar da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suka samu a kan 'yan ta'adda sakamakon wani yunƙuri da 'yan ta'addan suka yi na su kawo hari a barikokin sojin da ke cikin garin Torodi. Tun da sanyin safiya ne al'ummar garin ta kasance cikin firgici da tsoro sakamakon halbe-halben da suka yi ta yi. Sai dai a cewar wasu majiyoyi na kusa da tsaro, 'yan ta'addan ba su sha da daɗi ba, domin sakamakon sanarwowin da ɓangaren sojojin su kan kansu ya fito ya kwaɗi, to fa 'yan ta'adda sun kwashi kashinsu a hannu, domin an kashe da dama daga cikinsu. Sannan kuma mun gani a cikin wani hoton bidiyo bindigogi da dama da jami'an tsaro FDS kin namu masu albarka suka amshe daga hannuwan 'yan ta'adda, yayin da kuma aka ga bayyanar gawaye da dama waɗanda aka ce 'yan ta'adda ne jami'an tsaro FDS kin suka kashe su tatak-tatak. To muna farin ciki, muna yin murna da irin waɗannan galabobi da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka kenan suna samu sakamakon cilasta ma ƙasarmu wannan yaƙi na ta'addanci da aka yi tsawon shekara da shekaru, wanda kenan yana ta ƙara yin ƙamari sakamakon wargazar da tsari irin na aikin sojin da aka yi tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu, wanda a dalilin shi mayya-mayya gasam-gasam da ya kamata a ce sun shiga gaba an yaƙi 'yan ta'addar domin a zanki samun irin waɗanga makamantan nasarorin, to su ne suka komo cikin birarruka suna shan AC, sai aka bar 'yan ƙananan yara saman filin daga. Dalilin kenan da ya sa lokaci zuwa lokaci 'yan ta'addar kenan suna yi mana ɓanna ta ɓangaren sojoji gami da kayan aiki. Sai dai ko baya ga wannan gagarumar galaba da aka samu cikin garin Torodi, shin an samu galaba kama mayya-mayyan motoci da mayya-mayyan makamman da aka ce 'yan ta'addar sun yi yunƙurin kawo hari da su? Shin a ɓangaren jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka mun yi asarar rayuwar wasu daga cikinsu, ko kuma kaka al'amarin yake? Shi dai a jiya an ga bayyana wata sanarwa da ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta ce ita ke da alhakin kawo wannan hari, wacce idan ba a manta ba, zancen nan da ake yi sakamakon wani harin da suka kawo tun a kwanan baya, akwai bakwai daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka na Garde Nationale da ke da kwai cikin hannunsu, waɗanda suka yi musu bidiyo har suka yi ɗumi suna neman a ba su agajin gaugawa. To har ila yau dai, alhamdulillahi, galabar da jami'an tsaro FDS kinmu suka samu, Allah ya ƙara ba su makamanciyarta ko kuma ma wadda ma ta kita su murƙushe 'yan ta'adda tatak-tatak domin mu samu lahiya a ƙasarmu. Abin da ke gaban mamaki, gaugawa kaɗa ƙararrawar da aka yi na cewa an kawo hari cikin garin Torodi kuma an kashe 'yan ta'adda gaba ɗaya baki ɗayansu ba su sha da daɗi ba. Alhamdulillahi. To.
Menene ya sa ba a yi sanarwa ba a gaya ma mutane gaskiyar abin da duk ya faru sakamakon jerin hare-haren ta'addanci guda biyu waɗanda aka yi mana gagarumar ɓarna a lokaci guda a barikin sojojin da ke garin Inates da kuma Banibangou, wanda an kwashe mana kayan aiki da dama da motoci a ciki har da ma bulande, an kashe mana ɗiya gami da jikokinmu, amma shiru kake ji, ba batu ba labari. Shin wannan shirin me yake nufi? Menene ake ɓoye ma mutane ba a son su gane gaskiyar al'amari? Har ila yau a jiya Talata, 30 ga watan Yunin da ya riga ya shuɗe, ba a rasa faruwar wani abin asha wanda shi ma kawo yanzu ba a hito ga hili aka faɗa ma mutane menene gaskiyar abin da dai ya faru wajejen Tera a wurin nan da ake kira da suna Jaguru. An ce ƙungiyar ta'adda ta État Islamique da ake kira da suna EIGS ba ta rasa kawo wani mummunan harin ta'addanci wanda a sanadiyar shi mun yi asarar rayuwar da dama daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka na ɓangaren Garde Nationale. An ce kuma akwai portés disparus. To abin da ya kamata gaba ɗaya baki ɗaya a lura da shi dangane da jerin waɗannan abubuwa da ke nan suna ta faruwa a ƙasarmu shine al'amari ya canza salo. Da jami'an tsaro FDS ne ke iske 'yan ta'adda su gurmace su, su kashe su tatak-tatak. To wai shin ina ne gizo ke saƙa? Yanzu 'yan ta'addar su ne lokaci zuwa lokaci suke kawo farmaki ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Amsa ita ce fancakalar da kima da tsari da martaba irin ta aikin sojin da aka yi ta hanyar barin al'amari gare su 'yan ƙananan yara. Mayya-mayya gasum-gasum sun koma préfet, wasu sun zama AD, wasu sun zama ministre, wasu sun zama DG gami da ma PCA. Kenan in har ana son a ci gaba da samun irin waɗannan galabobi da aka ce an samu a jiya cikin garin Torodi, to sai duk wani chef de guerre ya hita cikin bureau, an shiga lungu da saƙo, an ƙwalƙwalo su 'yan ta'adda. Har ila yau, wata shawara zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, l'armée républicaine. Ku kun san ƙa'idodi da kuma abin da doka ta ce. Gar ku shiga salo irin na 'yan ta'adda saboda yaƙi ɗan zamba ne. Duk wani abin da ya saɓa ma ƙa'ida, ku kauce mai sam. Allah ya ba da sa'a da rabo kuma ya taimake mu. A wani labari na daban da kenan shi ma yana ta ɗaukar hankalin al'umma shine karyawa inda ba gaba da ake nan ana yi ɓangaren shari'a. Abin da lauyoyi guda bakwai na Musa Tchangari suka yi tir da Allah wadde da shi ta hanyar cewa an yi ma doka karan tsaye. Saboda Musa Tchangari ya cika dukkan wasu ƙa'idodi da ya kamata a ce mutumin da ake riƙe da shi a gidan kaso zaman mandat de dépôt, to lokaci ya yi na a sallame shi. Saboda tun cikin watan Janairun shekara ta 2025 kin da ta gabata ake ci gaba da riƙe Musa Tchangari. Wata guda ya yi kacal aka gabatar da shi a gaban alƙalin shari'a, a cewar sanarwar da ɓangaren lauyoyin Musa Tchangari suka fitar. Sa'an nan daga baya an gabatar da shi a gaban alƙalin shari'a wanda ke ga zargin shi da aikata laifuka masu nasaba da ta'addanci da kuma tada hankalin ƙasa da kuma gama kai da wasu ƙasashe domin a cuta ma Nijar. Abin da Musa Tchangari ya sa ƙafa ya yi fatali shi kenan, domin bai amsa laifin shi ba. Duk da balkanan talkunan Musa Tchangari da aka yi, an yi bincike an ƙara, har yanzu babu wata cikakkar hujja da za a iya dogaro da ita a tuhumi Musa Tchangari ko a kama shi da laihin ya aikata jerin abubuwan da ake zargin shi da aikatawa. Abin da ya baiwa ɓangaren lauyoyin Musa Tchangari damar shigar da takarda zuwa ga babban alƙalin shari'a akan neman a ba su belin Musa, saboda a dokance lokaci ya shuɗe.
Abin da ke gaban mamaki, haka kwatsam ba a ba su amsa ba, ba a ɗauki wani mataki ba, ba a sako Musa Tchangari ba, sai kawai suka ji an ce ai wai an hito da wata sabon doka ta hanyar yima wannan ordonnance kin ta refondation kwaskwarima a kan doka guda da ta tanadi cewa in ana riƙe da mutum zaman mandat de dépôt, bayan ya yi shekara guda ko kuma biyu, to dole ne a sake shi. Kasancewar Musa Tchangari har yanzu ba a yi mai shari'a ba, to wai sai aka kwaskwarimance ta ita kaɗai, aka ce a'a, yanzu daga shekara guda ko kuma shekara 2 an maida ta shekara 4, wadda kuma ana iya sake ta renouvelable. Abin da ɓangaren lauyoyin na Musa Tchangari ya yi tur da Allah wadde da shi a cikin ita wannan sanarwar da suka fita na cewa ita fa doka makabniya ce, ba ta nuna hali irin na bara-bara a zaɓi wanga a ce shi ne ya kamata a yi ma shari'a, ko kuma a'a, wanga don ba a san shi a ƙirƙiro doka ta musamman saboda shi. Ita dai wannan dokar da aka ƙirƙiro, to an ƙirƙiro ta ne domin a samu madogara a ci gaba da riƙe Musa Tchangari riƙo irin na babu gaira babu dalili, kasancewar har yanzu ya gagara a yi ma Musa Tchangari shari'a, sai dai a ci gaba da zargin shi. Akan haka ɓangaren lauyoyin na Musa Tchangari yake kira da babban murya akan cewa masana shari'a da masu zartar da ita su ɗauki al'amari cikin hannunsu domin a daina ci gaba da yi ma doka karan tsaye. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.